Akwai wata mata da ta yi min, ta ce min magana aure, ta kawo ƙarar mijinta, ta nakasa shi, ta nuna tun sulhun aure da nake yi shine karo na farko a wannan lokacin da ni ce a yi saki. Wannan a 20, don zan gaya muku wannan kisa domin ku san mentality mata, me yasa Allah bai sanya saki a hannunsu ba. Don in za su yi uku, in sun mijin su yi musu wani laifi su tsanai 100%, wanda yake kuma bayan few minutes, bayan few hours, bayan few days za ta dawo duk ta manta da wancan abin da ya yi mata. Ya kasance in ya daɗaɗa mata kuma za ta ji daɗi kamar shine the best person, banci shi ya mata wancan abin. Wannan matan ta kawo min duk aibin mijinta da komai da nakasa shi da nuna cewa da gidan shiga nakasa shi. Shikenan suka rabu da aure. A 2015, ƙarshen 2015, sai ta koma ce min, "Malam, na yi aure." Da ta ce na yi aure, I was never expecting mijinta ta koma ba, musamman ta nakasa shi wancan. Ce to a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi kaza, duk maza kaza kaza kaza. Ita na jin kunyar ta ce min wancan mijin nata ne. A March 2018, ka amma na yi kuskure in haɗin faɗi date saboda tana iya guessing ko wani ya guessing. Ina Paris sai na gani a Facebook an sa mijin, aka sa wani ya rasu. Shine wancan mijin nata. Sai in ce Allah sarki, wannan shine mijin wancan matan na farko fa da ta yi haƙuri da shi 'yan shekara 3 ne da an rabu lafiya. After 2 hours sai ga ta tura, "Mala, ina da mijina ya rasu." Ce ah. Wata an koma an shirya. Ta je ta yi wani aure, aka samu matsala. In tana yabon wancan mijin sai ka aza Annabi Musa ne saboda halin ƙwarai. Wancan mijin da daga farko ita ma tana jin kunyar ta shi aka koma, amma da ta zo ta dinga yabon shi akan wannan miji na biyu, wallahi sai ka aza wani sahabi ne wancan mijin na farko, wanda yake ni ne na sai da aka yi da wancan mijin, na san irin bala'in da aka yi. To daga hannunta aure yake, da tun wannan lokaci an yi uku da sai dai a dawo a yi da na sani. Don shi ya kasance aka sa aure a saki da aure do a hannun maza. Bai kamata ka dinga wa mata threat da saki ba, zan sake ki, zan yi kaza. Wannan kuskure ne, kuma maza da yawa suna kuskure. Lokacin da ake wa'azi a ce mata kun yi laifi kaza, ba fa shi ke nuna maza ba su laifi ba. Amma ni na policy wanda kuma shi muka koya ga malamanmu da ni zo yanzu, abinda muke yi shine mu gaya muku kuskuren da kuke yi ku, sai a zauna lafiya da mazanku. In muka keɓance da maza, ba za mu gaya musu kuskuren da kuke ba, sai dai mu gaya musu kuskuren da suke yi. Wannan shine kuskuren masu zuwa su dibi talakawa su dinga zagin shugabanni. Ba haka ya kamata ba. In ka keɓance da talakawa, kamata ka gaya musu kuskuren su. In ka keɓance da shugabanni, su ma ka gaya musu kuskuren su, sai kowa ya gyara nashi. Amma yanzu in zo nan dinga gaya muku matsalar maza, matsalar maza, kamar na ce kowa tattare gida tare na mijinta kenan. A'a, sai dai nuna muku matsalar ku, matsalar ku domin ku gyara. Idan maza suka zo sai ce ku kuma matsalar ku, matsalar ku, matsalar ku, sai su ma su gyara, sai a zo a sulhunta a yi daidai. To ko wajen wa'azi, talakawa da shugabanni, idan aka yi musu, aka keɓance da talakawa, sai a diba wani irin nau'in laifi suke yi musu wa'azi. An keɓance da shugabanni su kuma sai ba a ce musu ai talakawa sun lalace, a'a, ce musu talakawan ku suna ƙoƙari, suna kaza, ku ya kamata ku yi kaza da kaza. Wallahu ta'ala alam. Ya kamata.